Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Binta Garba Sale Novels TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna nan cikin littafin nan mai suna In Bani, wanda Maman Shakur ta rubuta mana. Ni kuma Mama Hanifa nake cewa sha sauraro lafiya. In Bani kashi na 38. Da asuba ya farka bai tada ta ba don ya san ta gaji iya gajiya. Ya kuma san tana da ƙoƙari duk da journey da suka yi jiya. Ya yi da safe da ita, sannan ya yi da daddare. Again bayan sun iso sai sun iso. Shi yasa ma ya yi one round na rage zafi ya haƙura don ya san ta gaji. Wanka ya yi tsaf ya fito ya shirya cikin wata white jallabiya, ya feshe kanshi da turare, ya buɗe ƙofa ya fito ya yi mosque. Haske da ko ina ya yi ne ya farkar da ita daga nauyin baccin da take yi. Tashi ta a gurguje ta bayi ta je ta wanka. Ta fito ta shirya ta yi sallah, tana idarwa azkar ma sama-sama ta yi, ta faɗa gado ta kwanta sai bacci. Bayan mami ta idar da sallah ta yi azkar ɗinta na safiya, ta tashi da kan dadduma, linke daddumar ta yi, ta buɗe ƙofa ta fita daga ɗakin. Ta yi hanyar ɗakin da Hamidan take, knocking ƙofar ɗakin ta yi amma shiru. A hankali ta yi sallama, nan ma babu amsa. Hannunta ta ɗora akan handle ɗin ƙofar ta buɗe ƙofa a hankali. Hamida ta hango kwance kan gado tana barci. Ta rufe kanta da blanket tana barci cikin kwanciyar hankali. Ɗan murmushi mami ta sosai, take son Hamidan ba na wasa ba. Kuma ta yaba wa yarinyar don tana da dauriya, tana da juriya da dauriya ba na wasa ba. Ƙarasuwa ta yi cikin ɗakin ta ɗan bubbuga gadon. "Daughter na, tashi, kin san kina da tafiya yau. It is already sunset, wake up. ‘Yan uwanki sun ƙosa su ganki." Buɗe ido ta yi kafin a hankali ta tashi. Ta zamo daga kan gadon ta kanta a ƙasa ta ɗan durƙusa ta gaida mami. "Na kwana, mami." Murmushi mamin ta yi ta shafa fuskarta ta ce, "Come on, tashi tashi." Ta yi magana tana ɗago ta ta miƙar da ita tsaye. Janta mami ta yi suka fita daga ɗakin har zuwa ɗakinta ta saka ta ce wanka, ta bata wani mugun lace black da gold haɗaɗɗe. Ta saka ta shirya ta yi tsaf sosai. Bakin abu na mugun yi ma farin fata kyau. Tana gama saka kayan mami ta saka mata ɗan kunnaye masu kyau. Ta kawo mayafi babba ta yafa mata, ta yi kyau sosai. Ta yi kyau sai murmushi take, ta ƙosa su je gida. Janta mami ta yi ta kai ta dining inda su Big Mom da su Maryam. Gaida Big Mom ta yi, su Maryam suka gaida ta sai kallon ta suke. Mami ta zuba mata breakfast ta tura mata gabanta ta ce, "Oya, eat kafin su dawo daga mosque ku tafi." Gyaɗa ma mami kai ta yi da ta ɗau spoon za ta saka. Buɗe ƙofar da aka yi sa duk suka ɗago kai, Adil ne ya shigo yana sanye da white jallabiya, fuskar shi ta yi haske irin hasken angwancin nan. Yana ɗan murmushi, hango Hamida a dining ta ci gayu kamar za ta je ƙasan gasan kyau. Yasa ya tuna inda za ta, wani irin ɗaure fuska yayi kamar bai taɓa dariya ba. Ya yi ji wani baƙin ciki ya mamaye mai zuciya. Ya ɗauke kai kamar bai gansu ba, ya yi hanyar ɗakin su. Murmushi mami ta ce, "Yallaɓai, daga kafa za ka yi ka je ka yi wanka ka shirya ka kai yarinyar mutane gida. It is getting late. Ƙara ɗaure fuska yayi ya wuce part ɗinsu ba tare da ya ce komai ba. After like 20 minutes ya fito zuwa dining area shi ma, sabida mami da ta je ta taso shi a gaba ne. A lokacin Hamida har ta bar wajen ta koma ɗakin mami abinta, don in yana fushi shakkan shi take kar ya mata yanda ya mata ranan nan don bai iya fushi ba. Kallon mami yayi ya ƙara ɗaure fuska, bayan ya zauna ya ce, "Good morning, mommy." Ya kalli su Maryam da ke ta gintse dariya suna kallon shi ya ce, "Ku bar dining ɗin nan." Da gudu suka bar dining suna dariya ƙasa ƙasa. Murmushi sosai mami ta yi ta ce, "Sai yanzu ka ganni kenan. Me kuma bayan Allah suka yi maka ka kaɗa su? Ku kenan daga kai har Abid kun dawo dodanni kun matsa wa yara. Anyway, I don't have your time yanzu. Shiri nake ma daughter na kuma 2 weeks za ta be fast, ka gama cin abincin ka kai yarinyar mutane gida. ‘Yan uwanta na ta dokinta." Jiya ya kamar ya saki ihu. Fara wasa da cokali ya shiga yi, abincin ya rasa mami ke mai daɗi. Da ƙyar ya ɗaga kai ya kalli mami ya ce, "Mami, 2 weeks kuma?"
Kwana 14 kenan fa, ya faɗa kamar zai yi kuka. Harara mami ta watsa mai ta ce, "Don ma ban ce 3 weeks ba ko one month ba? Ka san rabanta da 'yan uwanta wata nawa? Please ci abinci kafin na sassaɓa ma. This morning ka san dai I don't take shit." Ta yi magana tana tashi daga kan kujerar ta shiga ɗakinta. Nan ta samu Hamida tana zaune kusa da kayanta da ta haɗa a akwati. Murmushi mami ta ta buɗe wani locker ta fito da kuɗaɗe da yawa, bundle na 500 note da yawa ta bata ta ce, "Ga wannan, ki tsaraba da shi. Kin ji daughter na? Ki gaishe min maman ku da kyau da kyau, sannan ki gaida min da kaka, banda rashin ji, okay? Banda kuma guje-guje a gida. Kin ga ke yanzu ba yarinya bace ba ko?" Gyaɗa mata kai ta yi a hankali. Murmushi mami ta yi ganin ta ƙi karɓar kuɗin, ta karɓi handbag ɗinta ta saka kuɗin ciki ta ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka. Taso mu je falo." Tashi ta yi za ta ja jakan, mami ta hana ta, ta ja mata suka fito. Suka fita falo tana kallon Adil da ko kwatan abincin bai iya ci ba. Cikin fushi mami ta ce, "Wai ba za ka ci abincin ba ne? Kaga ka tashi in ba za ka ci ba." Tashi yayi yana ɗaure fuska yayi hanyar ɗakin su. Bin murɗaɗɗen bayan shi mami ta yi da kallo ta ce, "Ina kuma za ka eh?" Cikin kumbure-kumbure ya ce, "Turare zan fesa ni." Sakin baki mamin ta yi tana kallon shi. Adil ko kwafa ta yi ta ce, "Ka dai san zan iya saka direba ya kai ta ko? Haƙƙinka kawai nake kiyayewa. Na ce kai ka kai ta." Tura ƙofa ya shiga ɗaki yana ƙunƙuni. Ya ce, "Tuntuni ai ake tauye min haƙƙi. Bayan an gama kakkarɓe mini ita a Egypt, yanzu kuma in kai ta gida ta yi 2 weeks. Ni kenan, look at shi, ni kenan ina da mata amma ban taɓa yin complete 7 days tare da ita ba. Kuma bari ta dawo, ranar da zan ma je na ɗauko ta, daga wurin gidanmu za mu wuce. Daga wurin gidanmu za mu wuce. Sai in ga wanda zai zo har gidana ya ɗauke ta." Ya magana yana cillar da turaren da ya fesa akan gado kamar da turaren yake faɗa. Ya fito ya buɗe ƙofa, ko kallon su mamin bai yi ba, ya yi tsakar gida fu. Mami ta ce, "Ka tashi sama sai in san kana zuciya." Ta kama hannun Hamidar da kanta ke ƙasa tuntuni, don ji ta yi duk murnar ta ma ya koma ciki ganin yadda Adil ke fushi akan za ta je gida. Fita suka yi tsakar gida, ganin mami ta yi ta yayi gadi, gani mami ta yi yayi gadin, bata ce komi ba suka inda motar take. Abid ya je ya samu da ke zaune yana buga game a wayar shi kamar zai yi kuka. Ya ce, "Ka tashi ka raka ni." "Ina?" Abid ya tambaye shi. Abid ya tambaye shi yana ɗago kai yana kallon shi, jin yadda ya yi magana kamar wanda ke gab da kuka. A hankali ya ce, "Gidan su Hamida. I'm shy to go alone." Ɗan murmushi Abid ya ganin yadda yake yi. Ya ce, "Okay, mu je." Juyawa Adil ɗin ya yi da sauri ya goge hawayen da ya gangaro mai. Ya yi tsakar gidan wajen motar ya buɗe ya shiga. Mami ta kalli Abid da ke biye da shi ta ce, "Gara dai ka raka shi. Yanda yake kumbure kumburen nan, kar ya je ya yi hauka a gidan surukai." "Mami, please ki daina haka," Abid yake faɗa yana karɓan trolley Hamidan ya kai boot. Mami ta ɓalla mai harara ta ce, "To rama mai kaji." Bai kalli mami ba ya buɗe ma Hamidar da har lokacin kanta ke ƙasa baya. Ya ce, "Shiga kin ji Amatullah, mu tafi." Dago kai ta yi a hankali ta kalle raurau ta da ido za ta sakin mai kuka. Ya ce, "No, don't cry. Kar ki damu, ba fushi yake yi ba. Shiga kin ji, mu tafi." Ya magana a hankali yana kallon ta. Goge hawayen da ya zubo mata ta yi. Ta wuce ta shiga, ya maida ƙofan ya rufe. Ya zagaya shiga gaba, Adil ya tada motar da mugun gudu ya gate. Mami ta ce, "Wallahi ku bi mini ya a hankali, in ba haka ba zan sassaɓa muku." Gate aka buɗe masu suka fice. A gaban wani babban supermarket ya fakin, ya buɗe ƙofa ya fita ba tare da ya yi musu magana ba. Abid ya juyo kalle ta ganin yadda duk ta yi wani iri, ya ce, "Zo mu je tare." Girgiza mai kai ta yi ta ce, "Zan jira ku." Buɗe ƙofa ya fita ya ciki shi ma. Sun ɓata kusan 15 minutes kafin su fito. Abid ke tura cart ɗin da ke cike da ledojin siyayyar da Adil ya yi a boot. Suka zuba kayan ciki sannan suka koma mota. Ya tada motar ya ja har zuwa unguwar su Hamidan.
Duk da damuwar da take ciki na Adil, tana ganin su a unguwarsu wani irin farin ciki ya lulluɓe mata zuciya. Murmushi ta tana kallon ko ina, gani take kamar ta yi shekara rabonta da gida. Ta mirror Adil ya hango yadda take murmushi, kwafa ya yi a mind ɗin shi, ya ɗauke kai ya ci gaba da tuƙi. A ƙofar gidansu ya parking, da sauri ta sa hannu za ta buɗe ƙofar, ta ji ya yi locking ƙofar. Murmushi Abid ya kalla ya ce, "Open the door, Joe." Harara Abid ya, hakan ya sa Abid shi ma ya yi shiru, ganin yau dai Adil da gaske yake fushin nan babu uban da yake raga mawa. Wayar shi ya ɗauka don iskanci ya shiga daddannawa duk don ya ɓata mata lokaci, ganin yadda ta ƙosa ta shiga gidan. Sai da ya ɓata kusan minti 10 sannan ya buɗe ƙofar. Da sauri ta buɗe ta fito, shi ma ya buɗe ya fita da sauri. Da gudu ta kwasa za ta buɗe gate, ya sa mata ƙafa a hanya. Tuntuɓe ta yi da ƙafar ta yi gaba za ta faɗi, ya rikito da ya riƙo hannunta da sauri, ɗayan hannun kuma ya tura a cikin mayafinta. Cikin siyasa yana ɗago ta ya mata wani almirin kallo. Matse bums ɗinta ya yi da ƙarfin bala'i yana kallon ƙwayar idanunta ya ce, "Sorry, a ina kika buge? Kin ji ciwo?" Rintse ido ta yi saboda zafi, don dama ciwo nonon yake suke mata saboda shi, bakinta har rawa yake ta ce, "Ba ko ina." Ganin Abid zai zagayo ta inda suke yasa ya sake ta. Da sauri ta juya ta buɗe gate ta shiga gidan. A tsakar gida ta ga kaka ta zauna kan kujera ta ci gayu, ta sa vest lace ɗinta mai hadari lace ɗin nan, ba ma ta lura da ita ba sai tauna namijin goronta take abinta, tana wankan ɗan jona jonawa ba tsoron wuta bare barkono. Tana ƴar waƙarta ta tuna baya ta ba ta tsoron wuta bare barkono. Ihu Hamida ta yi cike da farin ciki, "Oyoyo kakanmu, kaka, kaka!" Kamar mafarki kaka ta ji muryar Hamida, da sauri ta miƙe tana kallon ta. Haba sai kuka. Ta taho da sauri tana tafiya tsofaffi tana warware haɓar zani, ta ce ta warware haɓar zanin lace ɗin jikinta ta ce, "Jama'a, ga jikata, wayyo Allah na, baban Sama'ila, ina ma kana raye ka ga jikanmu mai sunana mai ƙashin arziki. Jibi yadda 'yar nan ta yi bulbul da ita, ta jajur, wayyo Hamida, Hamida yaki yaki nan." Da gudu Hamida ta faɗa jikinta ta ce, "Kaka, oyoyo." Daidai nan Ihsan da Zainab suka fito daga ɗaki jin ihun kaka. Ganin Hamida ya sa su ma suka kwasa da gudu don sun yi missing Hamida ba kaɗan ba. Suka haɗu suka rungume ta. Hamida sai kuka don ta kasa yarda a gidansu take, ta kasa yarda kaka da su Anti Zainab take gani. Sakin su ta yi ta kalli Zainab ta ce, "Anti Zainab, ina mamanmu?" Murmushi Zainab ta yi ta sa hannu ta share mata hawayen ta ce, "Da Allah daina kuka, baki san kin girma yanzu ba, kin yi aure, mama na kicin." Sakin Zainab ta yi ta hanyar ɗakin su da gudu, daidai mama za ta fito ita tana kunna kai. Ganin mama ya sa ta tsaya cak a bakin ƙofar tana kallon mama. Kasa koda motsi ta yi, sai ma wani kuka da ta roshe da shi kamar an dake ta. Tana kallon maman su da ke kallon ta, ganin yadda ‘yar tata ta canza sosai. Murmushi ta yi ganin yadda take kuka, ta taho tana tafiyan nan nata a natse irin na mata masu natsuwan nan. Da sauri Hamida ta faɗa jikinta ta kankame ta tace, "Mama." "Na'am Hamida na, I'm here." Daidai nan kaka da su Zainab suka shigo. Kaka ta ce, "Yo ke kin ci gidanku. Na ce maida mana gidan zaki na makoki zaki ne a wannan kuka haka kamar an mana mutuwa." Sakin ta mama ta yi ta share mata hawayen ta ce, "Ya isa haka kukan, kin ji umma na ta ce kukan ya yi yawa, baki ji ba ne ke yanzu ba yarinya bace ba, so stop crying. Ke kaɗai ce kika zo?" Girgiza kai ta yi da sauri. Kaka ta yi tafi ta ce, "Inna lillahi, yanzu dan iskanci mijin naki kika bari a waje. Ihsan, tafi je ki shigo da su su gaida mamanku, sai na tafi da su sashe na." Da sauri Ihsan ta fita, mama ta kalli Zainab da ke tsaye tana kallon su. Dan Hamida kamar ƙaramar yarinya Mimi, tsabagen kamar su Kamar ƙaramin mama Mini tsabagen kamar su. Ta ce, "Kawo min lulluɓi na, Zainab." Da sauri Zainab ta kawo mata babban gyalenta. Mama ta karɓa ta yafa ta zauna. Hamida kuma ta koma kusa da Zainab tana kallon sabon wayan Huawei Y9s da ta gani a hannunta. Ta ce, "Anti Zainab, mu ga wayanki, jibi shi sabo fil." Murmushi Zainab ta yi za ta miƙa mata wayan. Ihsan ta shigo ɗakin riƙe da ledar snacks. Ta zo da gudu ta ɗane kan jikin mama ta ce, "Ga su nan mama, bismillah." Kaka ta faɗa tana miƙewa tana yaye labulen ƙofar. A kunyace daga Abid har Adil suka shigo ɗakin baƙi. Baƙi kaka ta saki ta ce, "O ni asu, to wai ta yaya zan gane ku ni? Ina mijin yarinyar tawan?" Murmushi Abid ya yi ya nuna Adil da ya kasa ɗago kan shi saboda kunya. A hankali ya ce, "Ina kwana kaka, ina kwana mom." Oh Allah kenan. Wa zai ce yaron da ya sha zaburi a hannuna, yaron da ya sha zaburi a hannuna zai warke haka? Kun ga ikon Allah ko? Ku tashi, ku tashi, ga wuri ku zauna. Ta nuna musu kan dogon kujera. Kasa zama suka yi akan kujerar, za su zauna a ƙasa. Kaka ta musu ihu. Hakanan suka zauna kan kujerar. Mama ta kalli Zainab ta ce, "Tashi Zainab, ki kwaso abin sha." Ta kalli Hamida da ta bi ta makalkale Zainab ɗin ta ce, "Tashi ki bi yayanki ki taya ta, ke kuma tashi." Tashi ta yi tana murmushi suka yi kicin ɗin tare. Ɗago kai Adil ya yi ya kalli mama, a nan ya ga inda Hamida ta ɗauko kyau, komi na mama Hamida ta ɗauko. "Ina kwana mom?" Murmushi mama ta yi ta ce, "Alhamdulillah, ya kuke, kun dawo lafiya, ya aiki?" A tare suka amsa da alhamdulillah. Daidai nan Hamida da Zainab suka fito. Zainab na ɗauke da tray ɗin drinks, Hamida kuma na snacks. Suka ƙaraso gaban su suka ajiye. Da kallo Adil ya bi Zainab da shi da ke ta musu murmushi. Yarinyar baka black beauty, sai dai ta fi Hamida girma. Kana ganin ta ka san ta girmi Hamida. Ba sa kama da Hamida ko kaɗan, sai dai kama na jini da ba a rasa ba. Ta ma fi kama da Ihsan ita Zainab. A hankali ta kalle shi da Adil ta ce, "Please eat, uncle." Dan murmushi suka yi. Adil ya ce, "Thank you, Aunty Zainab ɗinmu." Murmushi ta mai a kunyace ganin ya ce mata aunty aunty. Ta juya, Hamida ta bi ta suka zauna kusa da mami. Kaka ta ce, "Kira baban su Maryama, ya san an yi baki. Ku tashi ku muje tashi na. Zainab da ke da Hamida, ku kwaso musu abin kwalamarsu." Ta sa su a gaba kaka tai suka yi sashenta tana musu labari. Ta ce, "Ai ina da jika na soja, ina da jika soja, shi kaɗai ne jika na namiji, Faruku. In kuka gan shi kamar ku ji jiki duk a mummurɗe. Mu je na baku wayata, ka kira mini shi ya zo." Bayan auren Hamida aka yi mai transfer Lagos, sai shekaran jiya ya dawo jairin. To kai Husaini, yaushe za ka yi auren? Iye, baka ga ɗan uwanka ba, har kyau ya ƙara, ya sami kwanciyar hankali, ya dawo cikakken namiji. Iye, yaushe za mu zo naka? Murmushi ya yi yana zama kan kujera ya saka ya kasa cewa komai. Dariya Adil ya yi ya saci kallon Zainab da ke ƙoƙarin ajiye tray ɗin drinks a gabansu. Ya ga yadda Abid ke satan kallonta, kamar ya sa ya kalli kaka ya ce, "Bai da budurwa kaka ko ɗaya." Zaro ido kaka ta yi tana dafa ƙirji ta ce, "Da kyanka kai kwantai Abidu, ina ba zan yarda ba. Wai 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 wai, to yanzu ya za a yi? Ina zai yiwu ƙato haka ba mata?" Ta yi magana tana buga tagumi tana kallon shi kamar ta sami talabijin. Dariya Hamida ta yi bayan ta ajiye tire ta saci kallon Adil, ta ga ya ɗauke kai yana kallon kaka. Komawa ta yi ta zauna kusa da kakan. A hankali Adil ya ce, "Kaka, ki neman mai mata please." Ja mai bayan riga Abid ya yi, hakan ya sa Adil ya yi murmushi ya nuna ma kaka Zainab da ta zauna. Da sauri kaka ta ce, "Zainaba." Ɗago kai daga Abid har Zainab su ɗin suka yi a tare. Suka kalli juna. Murmushi kaka ta yi ta kalle su ta ce, "Wallahi kuwa sun dace. Zainaba, na ne miki miji. Abidu, Na yi maka mata a yiriri. Hamida ta fashe da dariya saboda yadda kaka ta gudan ta gudan. A hankali daga Abid har Zainab suka kalli juna na kusan 2 minutes. Kasa jure idanuwan shi Zainab ta yi a kanta. Da sauri ta tashi ta fita daga ɗakin. Kaka ta fashe da dariya ta ce, "Ja'ira, wai ita kunya." Zainaba ita ma ta yi ƙashin arziki aiko, bari babanku ya dawo na same shi da maganan. Kai Abidu, ka turo man iyayenka kaman yadda muka yi na Hamida, ba za a wani ɗauki lokaci ba don tuzuru ne kai. Sun da kai Abid ya yi kamar zai nutse a ƙasa, sai murmushi Adil yake, shi da ya zo da yana fushi. But kaka keep cheering him up. Har suka yi azahar aka kawo musu abinci suka ci. Kaka ta ce wallahi ba za su tafi yanzu ba sai dare. Zainab dai tun da ta fita daga ɗakin bata ƙara dawowa ba. Hamida ma daga baya ganin Adil ya maki kallon ya maki kallonta, zamewa ta yi ta bar gidan. Bayan la'asar ne da ƙyar ta yarda Abid ya tafi. Shi ma wani friend ɗin shi ne ya zo suka taɓa school tare. His first time a Nigeria. Abu ya zo yi, mashin ya hau ya bar ma Adil mota. Haka kaka ta tsare Adil sai hira suke tana bashi dariya, sai da ta bashi labarin ƙurciyar Hamida ta tas ya dariya har cikin shi ya kulle. Yana gidan har ba magariba baba ya dawo ya gaida shi. Baba ya mai godiya tsaraban da mama ta faɗa mai sun kawo. Sai wuraren 9 sannan ya ma kaka sallama zai tafi. Tashi kaka ta ce, "Bari na raka ka sashen su kai musu sallama." Shiga falon su Hamida ya yi kan shi a ƙasa ya ce ma mama, "Sai da safe." Mama ta yi murmushi ta ce, "Mun gode da zumunci, Allah shi albarka. Adil, ka gaida min da mamanku, ka dage da azkar kullum, kaji?" Gyaɗa mata kai ya ce, "To mommy." Ya miƙe tsaye ya fita ba tare da ya kalli Hamida ba. A tare kaka da mama suka bi Hamidan da ta gyara kwanciya kan kujera da kallon da kallo. Mama ta ce, "Ba za ki tashi ki je ki ma mijinki sai da safe ba wai? Bar ja'irar yarinya, tashi kafin na zo wajen," kaka ta faɗa tana yi wa kanta. Da sauri ta sauka daga kan kujerar ta bi hijabin da ta gani wurin ta ɗauka kan simple dogon rigar da ke jikinta ta tura baki ta wuce ta fita da harara. Kaka ta bi ta kafin ta falon baba don yi mai magana auren Zainab da Abid. Juyawa ya yi ya ɗan saci kallon ta jin abin da an buɗe ƙofa. Ganin yadda take tafiya kamar ba ta so yasa ya buɗe ƙofar gate ya fita yana kallon anguwan nasu yadda ko ina yayi shiru babu haske dan babu wuta, sai dai gidan su Hamidan da aka kunna injin. Wani miskilin murmushi ya ce, "Perfect." Ya buɗe bayan motar ya shiga yana gyara zama. A hankali ta buɗe ƙofar gate ɗin tana kallon motar shi. Ganin ya ma shiga ciki yasa ta fito ta rufe ƙofar ta ƙaraso jikin motar ta ƙwanƙwasa glass ɗin. Buɗe ƙofar bayan motar yayi. A hankali ƙofar ta buɗu. Yana zaune daga ta ƙarshe yana daddanna waya abin shi. Ganin space ɗin da ya bari ya san yana nufin ta shigo kenan. Yasa ta shiga ta zauna ba tare da ta rufe ƙofar ba. Tana wasa da yatsunta a hankali kamar mai koyon magana ta ce, Dama na zo ne na ce ma sai da safe. Allah ya kiyaye hanya." Ko kallonta bai ba yana danne dannen wayar shi ya ce, "Rufe min ƙofar mota." Juyawa ta yi ta sa hannu ta rufo ƙofar ta shiru. Da car key a hannun shi ya danna lock motar ta rufe ta kulle kanta, sannan ya ɗago ya kalle ta ya ɗan ya haska fuskar ta da waya. Ita ma shi ta ɗaga kai tana kallo duk da bata ganin shi sosai. Ɗan murmushi ya kashe wayar ya ajiye gefe. Hakan ya sa ko ina yayi duhu sosai. Gabanta ya shiga faɗuwa, hannunta ya kama zai fisgo ta. Da sauri ta riƙe ƙofar tana so ta buɗe ta fita. Murmushi ya sosai mai sauti ya fisgo ta da ƙarfi yana magana so so soft ya ce, Ba sai daɗi kike ji kin zo gida za ki yi 2 weeks ba? Bari in fanshi wanda zai lasting ɗina those 2 weeks." Yayi magana yana yaye hijabin jikinta. Ko tsoro baya ji don ya san ko wani ya zo glass ɗin motar tinted ne. Babu mai ganin su sosai. Jikinta ya shiga rawa tare tana cewa, "Please."
Kar kai min komi don Allah, my Adil, wallahi tsoro nake ji, zafi yake min. Please ka bar ni na huta, please kar kai min komi. A nan kaga gida muke. Ɗaura ta yayi akan cinye shi, ya ɗaura kan shi akan wuyanta. Ya ɗaura hannun shi kan bums ɗinta ya matsa sai ɗan saki nishi. Ah, perfect, you are not wearing bra. Rungume shi ta yi da sauri a tsorace. Ta ce, "Please kar kai min komi don Allah." Bakinta ya kama ya shiga kissing ɗin, rabon shi da bakin tun jiya da daddare. Ya kewanta sosai ya kissing ɗinta kamar ya fi shekara rabon shi da ita. Yana matse kan nipples ɗinta da kyau yana jan su. Ganin baya jin ta ya sa ta fisge bakinta ta ce, "Please, please kar kai min komi don Allah." Shiru ya ba tare da ya saki bums ɗinta ba. Murya can ƙasa ya ce, "Okay, na ji, ba zan miki komai ba, give me head then." Ya magana yana saukar da ita daga jikin shi. Duka duka ina ga masu sauraro a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban inda muka tsaya. Ni Mama Hanifa nake ƙara tunatar da ku cewa duk wadda ta kasance baƙuwa ko baƙo a cikin tashar nan, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ku ci gaba da samun duk wani labari da zarar an ɗora. Bisalam.
Na goda Allah da ka ban farin ciki na, da na tuna na da kai sai na yi murna.